بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Jumada al'akhira, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da waɗannan masu ɗiban ruwan a ce musu su bar zuwa muna karatu, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 12 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam at-Tirmizi, wanda muka saba gabatarwa a wannan masallacin mai albarka. Kwata-kwata su bar zuwa ne, a bar mana ƙofar mabudi amma su bar zuwa. Na'am, bar ƙofar mabudi. Idan ba mu manta ba, muna babu ma ja'a fi sifati kalami rasulillahi an shi'ar, babun da ya mana bayani akan sifan maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin waƙa, wanda mun yi bayani gwargwadon iko kuma mun karanta hadisan wannan babin gaba ɗaya. Shine ya ƙure da hadisi na 252. To, za mu tashi a babi na 38, babu ma ja a fi kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi samar, babin da zai mana bayani akan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi cikin hira. As-samar shine hiran dare, da daddare a zauna ana tattaunawa a yi hiran dare, haka shine as-samar. To wannan zai yi mana bayani akan hiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da daddare. Ba za su iya barin zuwa ba ne? Na'am. To, a wannan babin da akwai hadisi guda biyu. حدثنا الحسن بن صباح البراز بزار سنا أبو النضر سنا أبو عقيل الثقفي عبد الله بن عقيل عن مجالد عن شعبي عن مسروق عن عائشة قالت: حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة نساءه حديثا، فقالت امرأة منهن: كأن الحديث حديث كرافة. فقال: أتدرون ما كرافة؟ إن كرافة كان رجلا من أزرة أسرته الجن في الجاهلية، فمكث فيهم دهرا، ثم ردوه إلى الإنس، فكان يحدث الناس بما رأى فيهم من الأعاجيب، فقال الناس: حديث كرافة. حديث الحسن ابن صباح البزار، أبو النضر يا بام لاباري، daga Abu Aqil As-Saqafi Abdullahi ibn Aqil, daga Mujalid, daga Sha'abi, daga Masruq, daga Aisha, ta ce: haddasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata lailatin nisa'ahu. Wata rana manzon Allah ya yi taɗi da matansa, musamara ɗin kenan, ma'ana manzon Allah ya yi hira da matansa da daddare. Faƙalat imra'atun minhunna, sai wata mata daga cikin matan manzan Allah bayan annabi ya ba su taɗi, sai ta ce wa manzan Allah: ka annal hadisa hadisu kurafa, labarin kamar labarin kurafa. Faƙala, sai manzan Allah ya ce: a tadruna ma kurafa, kun san waye kurafa, kun san menene hadisu kurafa? Sai ya ce: inna kurafata kana rajulan min Uzra, kurafa wani mutum ne daga kabilan Uzra. Asaratuhu aljinnu fil jahiliya, aljanu ne suka ribace shi suka ɗauke shi a jahiliya. Famakasa fihim daharan, sai ya zauna tsawon lokaci gurin aljanu. Summa radduhu ila insi, daga baya suka dawo da shi gurin mutane. Fakana yuhaddisu nasa bima ra'a fihim min al'ajib, sai yana ba wa mutane labarin abin da ya gani na ban mamaki a gurin aljanu.
Faƙalan nasu, sai mutane suka ce hadisu kurafa, wannan labari ne na ban mamaki. Ma'ana in aka ce hadisu kurafa shine labari irin na, wato labari irin na takhayyulat haka, labari irin na tunani haka, sake-sake hakan nan da sauransu, shine hadisu kurafa. To ita wannan ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta ce ka annal haditha hadisu kurafa, ta ji abubuwa ne irin na ban mamaki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ta ce kai, labarin kamar na kurafa. Shi kuma wannan kurafa ɗin wani ne daga kabilan Uzra. Akwai wasu kabila da suka shahara da soyayya, ana kiransu Banu Uzra, kabilan Banu Uzra. Idan ana ba da labarinsu wajen soyayya, labari ne mai kama da hadisu kurafa sosai. Dan a cikinsu ne akwai Majnunu Laila, wanda aka ce Majnunu Laila wani ne mai tsananin son wata mace sunanta Laila, wanda akan soyayyanta har ya taɓa yanka raƙuminsa makare. Zai shige ya ga wani kare mai kama da karen gidan su Laila. Karen alaman yunwa ya galabaita shi, sai ya sauka akan abin hawansa, sai ya soke raƙuminsa domin kare ya ci nama. Shine yake cewa ma hubbu diyari shagafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara ko. Shine aka ga ya bi anguwan su Laila yana ta lashe garu, yana kisin, yana sumbantan garu. Aka ce a'a, yau kuma da soyayyan ba da Laila ake yi ba, da garu ake yi. Sai ya ce a'a, ba garu nake so ba. Fama hubbu diyari shagafna qalbi, ba san gidajen ba ne, walakin hubbu man sakana diyara, son wanda suka zauna a cikin gidajen ne. Shi ko iska ne, idan iskan da ya ɗauko ya fito daga garin Sulaile ya taso, to da a ga yana shesheka, yana gane wannan iskan sai da ya bi ta gidan Sulaile ya taso ya zo mashi. Aka ce wata rana ya taɓa gamuwa da bugu kamar na aljanu, ya faɗi ya suma. Aka yi ta magani bai farfado ba. Aka kira 'yan bori da boka duka, aka zo bai farfado ba. Sai wani boka ya ce a je a ɗauko Laila. Aka ɗauko Laila, da ta zo ta kewaye shi sau ɗaya sai ya tashi ya zauna. Majnunu Laila. Kaga wannan hadisin kaman hadisu kurafa. To shi ma wannan kurafa ɗin wani rajul ne daga Banu Uzra ɗin wanda aljanu suka sace shi, sai ya zo yana ba da labari na ban mamakin abubuwan da ya gani a gurin aljanu. Shikenan a zamanin jahiliya sai suna ce hadisu kurafa, kai wannan labari ne na kurafa, ma'ana labari mai kama da al'ustura, labari mai kama da tatsuniya, shine kaman hadisin kurafa. An gane ba? Yawwa. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana Banu Uzra ne. Shi yasa zaka ga mafi yawa gwanayen mawaka wajen misali da kabilan Banu Uzra, sabila da su kabila ne wanda sun shahara da tantagaryen soyayya. Idan ana maganansa a soyayya to an ƙure magana, sabila da budurwa da samari dare ya musu kaɗan ma wajen soyayya. Za su iya zama tun daga farkon dare sai gari ya waye a zo a samu samarin ya mutu, ita ma budurwan ta mutu, saboda tsaban shauƙi da soyayyan juna. Ƙabilan Banu Uzra, a cikinsu ne aka samu wani sunan shi Jamilu Busaina da yake ce khalilayya halma ishtuma hal ra'aytuma, ko mai kasidar laqad farihal washuna an sara madhabli busainatu am abdat lana janibal bukhli, ko a ƙarshe yake ce khalilayya halma ishtuma hal ra'aytuma bakila qatilan bakafi hubbi qatilihi qabli. Yake ce ku jama'a, shin kun taɓa ganin wani wanda aka kashe shi amma saboda tsaban son wanda ya kashe shi ya tashi yana kuka? Ma'ana budurwansa ne Busaina ta kashe shi da soyayya, to saboda tsaban daɗin kashe shi da ta yi ya tashi yana yin kuka na jin daɗi da soyayya. Shine abin da za ka samu da yawa da a same su cikin littattafai na adabi. Shine Albusiri yake cewa ya la'imi fi hawal uzuri ma ziratan minni ilaika walau an sabta lam talumi. Ya mai zargina akan san annabi, wai baka taɓa karanta labarin Banu Uzrata ba ne? A'a, idan ka san wannan labarin na su Jamilu Husaina, ka san wannan labarin na su Majnunu Laila, to uzuri ma'ziratan, ya kamata ka mun uzuri, sabila da su ma an rawaito suna soyayya na hauka akan mata.
To ni kuma dan an ga ina soyayya na hauka na ɗimaucewa akan manzan Allah, to ai ni ya fi cancanta ma ne, tunda shi wancan akan mace yake yi. Ya la'imi fiha wal uzriyu ma'ziratan minni ilayka walau ansafta lam talumi. Da a ce za ka min adalci, ka je ka bi tarihin Banu Uzra, ka bi tarihin soyayyansu, to ni fa ba da ka zarge ni ba, za ka ce min lafiya launi ina soyayya mai amfani. Shi ko wancan yana soyayya ne da ba zai masa amfanin komai ba, macen da bata san yana yi ba, bata damu da shi ba, amma yana ɗimaucewa yana haukacewa akan soyayyanta. Shi yasa soyayya da Allah a ce ma waɗannan su haƙura sai mun gama karatun, su bari sai mun gama karatun. Shi yasa za ka samu duk wanda za ka ga yana magana yana tatarruƙi cikin maganganun soyayya, to bai san abin da yake wannan layin ba ne. Amma wanda ya san abin da yake cikin layi na soyayya, to zai na uzuri ma wanda suka samu kansu cikin yanayi na soyayya. Sabila da yanayin soyayya abu ne mai ƙarfi, kharik ne. Shi yasa kowa idan zai yi magana ko a janabi na soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa yana yin magana ne gwargwadon zangonsa cikin soyayyan manzon Allah. Wanda ya fi ka ƙarfin soyayyan annabi, to idan ya zo yana maganan manzon Allah sai ka zama abun kallo, kai ma sai ka zama kallo kawai kake. Sha'a, shin wannan ba shubhu mustahil ba ne na jin irin wannan jawabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To abin matsayi matsayi ne. Soyayya ba ta da iyaka, kogi ne da ba a ƙare ta. Wa'izul Bagdadi yana ce a kafa uqaddul umra wa shauqa lam aqdi, ina ganin zan ƙara rayuwa na ban ƙetare waɗannan kogin na soyayya ba. To matsayi matsayi ne. Wani idan ya zo zai maka magana ne a mataki na alhubbu bi sifatil umum, soyayya da sifansa na umumi, ma'ana ina son kaza, ina son kaza. Wani kuma ya ƙara zurfi daga alhubbu ɗin, don sun ce alhubbu ma'anansa shine mailun bila nailin, ka karkata zuwa ga wanda kake so ba don komai ba, kawai dan kawai ya maka, ba dan kuɗin shi ba, ba dan komai shi ba, kawai kai dai kana son shi kawai. To wani ya ƙara zurfi daga nan ya je matsayin alwidad, shi ma wani matsayi ne a soyayya ɗin. Wani ya ƙara tsauri a cikin soyayyan ya kai matsayin attatayyum. Wani ya ƙara tsauri ya kai matsayin algaram. Wani ya ƙara tsauri ya kai matsayin alkhalaf. Wani ya shige ya kai matsayin alhuyam. Matsayi matsayi ne har zuwa matsayin alhawa. Wasu sun ce soyayya tabaqat ne guda 28, wasu sun ce guda 60 da wani abu. Amma dai alal haƙiƙa falasifa da suka zo za su yi magana sun ce soyayya babu wanda ya san iya ƙarshen ta'arifinta, babu wanda ya sani, ba wanda ya san iya ƙarshen tabakat ɗinta, sabida ba a ƙura ɗabakan soyayya. Ɗabaka wanda yake da zurfi a soyayya, to wanda suke wannan matakin shiru suke, ba su iya magana ma, ballantana a san wani irin yare ne a wannan layi. Saboda haka kowa yana yin magana ne a janabin soyayya gwargwadon zurfinsa, gwargwadon abin da ya sha, gwargwadon abin da zuciyansa ya ɗanɗana. Idan wanda yake magana akan soyayya baka je matakinsa ba, to da ka ji abin kaman ba haka ba ne. Shin wannan zai iya yiwuwa mutum yana irin wannan abin? To ai ita soyayya abu ne wanda ta shige tunani, ba a tunani take ba, tana zuciya ne. Zuciya kuma ya girmi tunani, domin tunani ne za ka iya barin shi a matsayin abu ma'akul da za a iya mishi hudud, da za a iya idrakin iya nan za a tsaya. Amma shi soyayya lujaj ɗinsa abu ne mai zurfi da ba a iya ƙure shi. A soyayyan mace ma an haukace, to ina akan soyayyan manzan Allah? A soyayyan kuɗi ma wani ya yi hauka, ina akan soyayyan manzan Allah? A ƙarya ma za ka ga mutum yanzu lokacin siyasa wani irin hauka ne ba a yi ba akan 'yan siyasa. Wani za ka ga ya tsunduma a cikin kwata da hankalinsa kuma lafiyansa kalau, a je a auna shi a gurin sakatiri za a samu kalansa ba abin da ya same shi. Wai soyayyan ɗan siyasa, mai ɗan siyasan da ya bashi aljanna zai bashi? Me zai bashi? Kila zai bashi kuɗi, kuɗin ma kila ba zai samu ba. Qalilun naf'uhu lil wajidihi wa ma wajada al qalila min al mata'i wa maskanuhu aridun duna kaisin tashabbasa baina anyabi sibai. Me samun ma ɗan kaɗan ne, amma da ka ga mutum yana hauka, yana fisga, yana tsalle, yana ihu, yana kwarmato, yana ɗaga murya. Wannan duka ya halatta da ka ce ai soyayya ne ya jawo haka. Amma in an zo ana magana na manzan Allah, wai ku ba ku da nutsuwa ne? A'a, Soyayya ina ruwanta da nutsuwa ita? Akwai wanda sun yi fana'i, sun yi idmihlal, sun kai matsayin da a nutsin a zama babu, ya zamanto an yi fana'i kuma an yi baƙa'i. Amma kuma matsayi ne, wani haukacewa yake yi akan soyayya, tunda an samu wanda suka haukace akan soyayya. Saboda haka a hara a haukace akan sansa shine Annabi Muhammad. Da haka idan ka ga mutum a wani matsayi na soyayya, ka gan shi yana wani abu wanda a hankalinka da ka ce wannan ka rabu da shi, wallahi wani matsayi ne na soyayya, abu ne mai zurfi wanda bai sani ba kar ya yi magana a kai. An gane ba? Idan muka je za mu samu a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa da akwai irin nau'in zurfinsa cikin soyayya, har a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda zurfinsa ya kai wani matsayi. Misali Abu Zarril Gifari, zurfinsa a soyayyar manzon Allah ya kai annabi ya masa wasiya da cewa kar ya kwana da kuɗi, kuma ya haƙura baya kwana da kuɗin a gidansa. Amma ba a yi wasiya ma sauran sahabbai ba. Abu Zarril Gifari baya kwana da ko kwandala a gidansa, tun da annabi ya ce kar ka kwana da ko sisi a gidanka, kar ka kwana da wani mallakin abu a duniya na kuɗi, bai sake kwana da wani abu ba. Aka ce a zamanin Sayyidina Usman da ya je Sham, Muawiya ya nemi ya jarraba shi. Muawiya ibn Abi Sufyan shine gwamnan Sayyidina Usman a Sham. Da aka ya ji labarin Abu Zarril Gifari ya zo, sai ya cika kuɗi ya ba mahadimi, ya ce ka kai masa ka ce gashi kyauta ma Abu Zarril Gifari. Washi gari khadimin Muawiya sai ya ce ka dawo kana kuka, ka ce ai ka mance ba gunsa aka turo ka ba. Wai yayi haka ne dan ya gane shin ya kwana da kuɗin ko bai kwana da kuɗin ba. Yana zuwa Abu Zarr ya ce ni tun jiya na bayar ma mai buƙata, ni ba na kwana da kuɗi, annabi ya mun wasiya kan na kwana da komai, ka je ka faɗa masa na kyautar. To matsayi matsayi ne imani. Akwai wanda matsayinsa ya kai ya ɗauko cancak abin da yake da shi ya kawo wa manzan Allah, ya ce ni ban bar ma iyalai na komai ba, na bar musu Allah ne da manzan Allah, shine abincinsu shine abin shansu. Sayyidina Umar shi ma ya kawo irin nasa, kowa da akwai ɗabaka na soyayyansa. Saboda haka a bar zargin wanda aka gansu cikin hali na soyayya. Soyayya matsayi matsayi ne. An gane ko? Na'am. To saboda haka wannan kabila na Banu Uzra kabila ne da suka shahara da soyayya. Manzan Allah sai ya ba su labari ya ce shin kun san khurafa? Suka ce a'a. Annabi sai ya ce inna khurafata kana rajulan, khurafa wani mutum ne min Uzra, daga kabilan Uzra. Asratu aljinnu fil jahiliya, aljanu suka ribace shi a jahiliya. Famakasa fihim daharan, ya zauna tsawon lokaci. Summa radduhu ila al-insi, suka dawo da shi gurin mutane. Fakana yuhaddisu an-nasa bima ra'a fihim min al-a'ajib, yana ba wa mutane labarin abin da ya gani na ban mamaki. Faqala an-nasu, sai mutane suka ce hadisu khurafa. Shikenan sai ya zamo al'ada, duk lokacin da aka ba da labari mai ban mamaki ko labarin da kana tunanin wannan abin zai iya yiwuwa, to sai a ce hadisu khurafa. Ko labarin ƙarya ma akan ce hadisu khurafa. Amma ita matan manzon Allah ba tana nufin wai magana ne na ƙarya ba, a'a tana nufin magana ne mai ban mamaki. Dan mustahil wani ya iya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matar manzon Allah ne ta ce hadisin kamar hadisin khurafa. Saboda duk labaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa labarai ne da sun fi ƙarfin hankali galiban, sai dai imani da tasdiki da sallamawa. Saboda yara malakutal arshi wahwa bi taibatin, yana zaune a Madina zai ɗaga kai ya ga mala'ikun al'arshi ya ce kaza da kaza ake yi yanzu haka a sama, yanzu haka ma na ji sama tana ƙara, yanzu haka ma na ga kaza na ga kaza. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ganin abin da mutane ba su gani. Ba ma sai manzon Allah ba, wanda suka kai matsayi na ma'arifa da ilimi ma suna ganin abin da mutane ba su gani. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-naziruna. Ballantana kuma manzon Allah wanda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ballantana manzon Allah da ma zagal basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Duka a irin wannan ne wasu aka jarrabe shi suka kafirce lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji. Da manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji ya zo da abubuwa masu mamaki ƙwarai da gaske, wanda wasu ba abin da ya kara musu sai imani da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su akwai Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wa shigarin da manzon Allah ya dawo daga Isra'i, da ya tara mutane ya ce musu jiya Na je Qudus, Jerusalem, na haɗu da annabawa. Daga nan na karɓo salloli guda 50. Abu Jahal da ire-irensa waɗanda suna auna maganan manzan Allah ne da hankalinsu da kafircinsu, sai suke ganin to yaya za a yi mutum a dare ya ce ya je ya dawo a tafiyan da sai an yi kwana 30 ana yi a abin hawa, shi kuma ya ce ya je ya dawo a dare ɗaya. Abu Jahal tunin ya tada dakaru waɗanda yake so ya girgiza imanin mutane da waɗannan dakaru. Shi ku je gurin Abubakar, ku je ku ba shi labari, ku ce to har yanzu zai ci gaba da biyewa abokinsa, ko kuma domin ga abokinsa ya ce a daren jiyan nan da yau muke tare da shi ya je shi Jerusalem, ya je Kudus, tafiyan da ake yi na kwana 30 da ababen hawa, to shi ya je a dare ɗaya kuma ya je ya ga annabawa. Don haka ku ba shi labari, na san in ya ji babu yadda za a yi mai hankali ya yadda da wannan magana. To ai su masoya manzan Allah kuma ba da hankali suke auna manzan Allah ba. Ana zuwa aka faɗa masa Sayyidina Abubakar, gashi gashi fa abokinka sahibinka ya ce ya yi tafiyan sama da kilomita 1000 kaza a daren jiya ya dawo, ka yadda? Kun san abin da Sayyidina Abubakar ya ce? Sai ya ce a waƙala zalika, shin ya faɗa? Kawai ku tabbatar min da ya faɗa. Suka ce qala zalika, ya ce in qala faqad sadaqa, in dai ya faɗa to yayi gaskiya. Ba na ma buƙatan in ji daga gunsa, ban buƙatan in tambaye shi in ce yaya aka yi, na ma yarda kawai in qala faqad sadaqa, in dai ya faɗa to yayi gaskiya. Wannan shine wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wannan shine sayyidina Abubakar, wanda ya gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi baya ma neman dalili. To daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i da Mi'raji yana daga cikin dararen da manzon Allah ya zo da labarai waɗanda suke da nauyi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaga aljanna bakwai ɗin nan gaba ɗaya ya zaga. Kuma aljanna ɗaya girmanta ya fi girman sama da ƙasa. Filoti ɗaya a aljanna ya fi girman sama da ƙasa sau 1000. Ardu haka ardi samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Faɗinsu da girmansu ya fi sama da ƙasa. Amma a daren annabi ya ce duk aljannan nan ya zaga su duka, ya ga gidan kowa. Na je gidan Abubakar na gani, na ga matansa. Na je zan shige gidan Umaru ban shiga ba saboda yana da kishi. Sai dina Umar ya ce har ma kai zan yi kishi ya Rasulallah. Na je gidan wane, na je gidan wane. Na zo wuta na ga mafi yawan wanda suke wuta mata ne. Na kalli wata mata a wuta an ɗaure ta da gashinta an rataye ta. Na ga wata an ɗaure ta, wuta yana shiga ta bakinta yana fita ta farjinta. Na ga wata an zaro harcenta an sarƙe wuyanta da shi. Na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza. Wannan dogon hadisi ne wanda annabi yake faɗa masa da tana faɗi masa da tana faɗi tana kuka, ta ce ma manzon Allah to waɗannan mata mai suka yi? Annabi ya ce ai ga abin da suka yi, wanda aka ga harcenta an rataye ta an makala wuyanta da shi ga laifinta, wanda aka ga kaza gashi nan duk manzon Allah ya faɗa. Ya je wuta, ya je aljanna. Ba ma sai ya ma je Isra'i da Mi'raji ba, yana gidansa ma yana ganin duk abin da yake faruwa a malakutu samawati wal ardi. Hazihi aqidatuna fi rasulillah. Wannan shine mu abin da muka kulle a zuciyarmu akan manzon Allah. Allah ya riga ya sanar da shi. Afatumarunahu ala ma yara laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Waye yake shakka akan abin da manzon Allah ya gani? Sai kafiri, sai fasiki, sai munafiki, sai wanda a zuciyarsa babu soyayyan. Amma wanda ya kumunu fi qalbihi hubba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to duk abin da aka faɗa masa akan manzon Allah zai ce haka ne wallahi. Na'am. To wannan hadisin kenan. Shine hadisin ma ja'a fi kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da ya mana bayani akan maganar manzon Allah a cikin hira. Akwai hadisin Ummu Zar'in. Wannan hadisin yana da sharhi mai yawa, zan karanta shi amma za mu jingine shi sai ƙarshen karatu. Ran da muka ƙara karatu to ranar za mu dira akan wannan hadisin, duk kwanakin da ya ɗauke mu shi kenan. Hadisin Ummu Zar'in. حدثنا علي بن حجر أنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أكيه عن عبد الله بن عروة عن أروى عن عائشة قالت: Jalasat 11 imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'an. فقالت الأولى: زوجي لحم جمل قف على رأس جبل وعر، لا سهل فيرتقى ولا سمين فينتقل. قالت الثانية: زوجي لا أبث خبره، إني أخاف أن أزره، إن أذكره أذكر أجره وبجره. قالت الثالثة: زوجي الأشنق، إن أنطق أطلق، إن أنطق أطلق، وإن أسكت أؤلق. قالت الرابعة: زوجي كليل تهامة، لا هر ولا قر ولا مخافة ولا سعامة. قالت الخامسة: زوجي إن دكلا فهدى، وإن خرج أسدا، ولا يسأل أما أهد. قالت السادسة: زوجي إن أكل لف، وإن شرب اشتف، وإن اتجأ التف، ولا يولج الكف ليعلم البث. قالت السابعة: زوجي أياياء أو جياياء طباقاء، كل داء له داء، شجك أو فلك أو جمع كلا. قالت الثامنة: زوجي المس مس أرنب، والريح ريح زرنب. قالت التاسعة: زوجي رفيع الإماد طويل النجاد عظيم الرماد قريب البيت من النادي. قالت العاشرة: زوجي مالك وما مالك، مالك خير من ذلك، له إبل كثيرات المبارك كثيرات المبارك قليلات المساره، إذا سمعنا صوت المزهر أيقن أنهن هوالك. قالت الهادية عشرة. Wato wannan hadisin Ummu Zar'in ɗin hadisi ne da zai ɗauke mu sharhi mai yawa, domin idan muka dawo ɓangaren al-lughawi za mu ga wato gwanancewa ne na magana mata suka yi na Larabawa. Sannan idan muka dawo kan ma'ana za mu samu shurrah sun yi sharhi mai yawa daban-daban akan ma'anonin da waɗannan mata suke nufi da kalmomin da suka faɗa akan mazajensu. Da haka mu yi haƙuri mu jingine hadisin heran da muka ƙare karanta a Shama'ilul Muhammadiyya, to kuma za mu zo mu zauna akan wannan hadisin, in ma sati ɗaya zai ɗauke mu, in ma karatu uku zai ɗauke mu, in ma nawa ne, duka da mu zo mu sauka a kansa mu ci gaba da karanta shi. Babu ma ja'a fi sifati naumi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babin zai mana bayani akan sifan baccin manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sani, manzan Allah yana yin bacci, amma baccinsa ba irin na mutane bane. Annabi ya ce: tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Waɗannan yidandunan nawa suna bacci, amma zuciya na baya bacci. La tunkiril wahya min ru'yahu inna lahu qalbun idza namatil aynani lam yanami. Annabi idan idansa sun yi bacci, to zuciyar manzon Allah bai yi bacci ba. Duk abin da za a yi idan manzon Allah yana bacci, to daidai yake da abin da manzon Allah za a yi yana faɗake. Sai dai wasu lokaci za ka na ganin abubuwa da suna faruwa wanda ta wannan abubuwan za a shar'anta wani shari'a, sai a ce maka manzon Allah ya yi bacci har ya makara. A'a, ba wai tsaban daɗin baccin ba ne ko an mance da lokacin sallar ne, wani hukunci ake so a fitar. Sai a ce maka manzon Allah ya yi bacci, baccin mai nauyi har ya kai ga manzon Allah ya makara, kamar yadda yake hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib ko hadisin Anas ibn Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a dakwanci lokacin da sallar la'asar zai shiga, sai kuma gashi manzon Allah ya kwanta na bacci, rana ta je har da ta faɗi, wanda aka saka shi ya dakwanci ranan bacci ya kama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farka, ce to ga rana ta je za ta faɗi, lokaci muhtari ya fita, an shiga lokaci zaruri, me zai faru? To a lokacin dukkanin sa'o'in duniya suka tsaya, sai da aka dawo da rana wa manzan Allah ya bada wannan sallan, ranan ta koma gurin da take. Kuma da manzan Allah ya ce rana ta tsaya a tsakiyar sama ba za ta gushe ba har abada, da ta tsaya ba za ta gushe ba. Kun ji fa?
Wa ruddat lahu shamsun bu'aida ghurubiha wa iz kazzabu qad anzala al-haqqu muhkaman. Shine abin da Alfazazi yake cewa an dawo masa da rana, wa qad aqbalat nahawal ghurubi fa adbarat walau dulibat takwira min hala kuwirat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ga rana gashi da ta faɗi, ga lokacin sallah, kafin ma su yi sallah rana ta faɗi. Annabi ya ce rana ki dawo. Rana ta dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, sannan ranar ta koma. Wannan ba komai ba ne cikin abun mamakin manzon Allah. Wata ta sauko ta tsage. Iqtarabati sa'atu wan shaqqa al-qamar, inshiqaqul qamar. Kafirai suka ce sai wata ta tsage za mu yi imani da kai. Manzon Allah ya ce wata ta tsage, wata ta tsage. Watan ta dare gida biyu, kowa yana gani. Har Allah ya faɗa a Qur'ani ce iktarabati sa'atu wan shaqqa al-qamar. Har aka ce turawa masu yawon a duniyan wata da suka je sai suka ga tsabo, suke ce kamar duniyan Araba yake. Sai aka ce sama da shekara 1000 manzon Allah ya ba da labarin watan dama ta tsage. Iqtarabati sa'atu wan shaqqa al-qamar. Shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasrifin da aka bashi ba tasrifi ba ne a iya duniya. Mulkin manzon Allah ba mulki ne na iya duniya ba. Mulkin manzon Allah ya fi ƙarfin duniya. Kai ne kake zuwa kana jiran a ce maka Annabi Sulaimanu na da mulki kaza, yana tashi a iska, yana shimfiɗa kwaltan zinare, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kar ka ji mamaki, mulkin manzan Allah ba ya girmi wannan. Shi mulkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duniyan ne da duwatsun duniyan suke ce ka taba mu mu zama zinare in ka so. To sabida ya nuna mulkin sai ya ce ni ba zinare ba ne, ni kuma ba basarake ba ne. Mulkin nasa ba irin mulkin 'yan duniya ba ne, ba irin mulkin sauran wanda ba shi ba ne. Me zai yi da zinare? In ya nemi zinare ya zama mabukaci, ya zamanto sai da zinare kenan zai zama maɗaukaki ko wani abun. Shi yasa aka ce ba a taɓa ganin gudun duniya, wani gudun duniya irin na manzan Allah ba. Dama kuma dama ba za a gani ɗin ba. Tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za a kwana 30 a gidansa ba a hura wuta ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai ɗinke rigansa da kansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai ci bashi, bashin ma a gun ba Yahudi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai fito da yunwa, ya haɗu da sahabinsa yana jin yunwa, ya ce ni ma yunwa ne ya fito da ni. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama silken sama na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana gurin jingina, manzan Allah ya rasu, ya ci bashin abin da za a ci a gidansa. Wani zai daga hankali ya ce to ina sahabban manzan Allah masu kuɗin nan ba su hidima, duk abin da suka kawo wa manzan Allah rabarwa yake yi. Baya ajiye komai, baya kwana da komai. Manzan Allah bai taba ajiye abin da za a ci a gobe a gidansa ba. Aisha ta ce radiyallahu anha, iyalan manzan Allah ba su taɓa ƙoshi na kwana 3 ba tun da suke. To ba a bashi ba ne, ana bashi. Wanda aka ce maka yayi kyauta da raƙuma sama da 8,000 a rana ɗaya, kai ma ka san ba talaka ba ne. Eh? Kai ma ka san ba talaka ba ne. Mustaqillun duniyaka an yusnada al-imsaka minha ilayhi wal i'ta. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai shugabancinsa ne ba na kuɗi ba ne. Duk wani abun da za a dangana a ce shi ya ƙawata manzan Allah ya sa ya zamo maɗaukaki ake son sa, to manzan Allah ya wadatu ga barin wannan abun. Shi a hakansa haka ake son sa kawai, ba da kuɗi ba, ba da komai ba, sallallahu alaihi wasallam. Dan ga zinare suna ce, duwatsu suna ce mu zama maka zinare, a sa inda yana jin yunwa, a sa inda zai ɗaura dutse a cikinsa saboda yunwa, amma kuma manzan Allah zai kawar da kai. Wara wadadul jibalu shimmu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamamin. Duwatsu suna ce ka taba mu mu zama maka zinare, he ya kawar da kai, ce me zai ni kuma me buƙata na da kowa, kaifa tad'u ila dunya daruratan man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adam. Duniya kuma wanda ba dan ni ba da ba a yi ta ba, kuma sai na dawo ina binta kuma. Kai ne abu dan kai aka yi, sai kuma ka dawo kana roƙon abu. Shi yasa annabi ya yi findin kauma kowa kaji. Annabi ba sa'an kowa ba ne. Annabi bai da tsara a halittun Allah. A id nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ka kalli annabi kuma ka ƙara kallon annabi.
In baka rayu da shi ba, ka karanta tarihi, ka ƙara karanta tarihi, tarihin ne zai faɗa maka ba a yi irin annabi ba, kuma ba za a taɓa iya irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A azamu shakhsiyatin fi tarikh, fi tarikh insaniya, to ba a yi wata shakhsiya kamar shakhsiyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba a gwada shi da sauran mutane. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duka za ka ga haka suka rayu, suna girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da komansu, fiye da rayuwansu. Kamar yadda Sayyidina Ali ya ce, wallahi muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yanda mai jin kishirwa yake jin kishirwa, yake buƙatar ruwa mai sanyi, to haka muke ƙaunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muke girmama manzan Allah, ma'ana fiye da yanda mai kishirwa in ya samu ruwa yake buƙata. Allah ya ƙara mana son manzan Allah. To manzan Allah yana bacci, amma ba irin baccin mutane ba ne. Baccin manzan Allah rintsawa ne. An gane? Anna Rasulullahi kana iza akaza madja'ahu. حدثنا محمد بن المثنى أنبأنا عبد الرحمن بن مهدي أنبأنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد عن البراء بن عازب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أكز مدجعه ودأ كفه اليمنى تحت خده الأيمن وقال ربي قني عذابك يوم تبعث عبادك. نعم. Muhammad bin al-Musanna ya ba mu labari, Abdurrahman bin Mahdi ya ba mu labari daga Isra'il, daga Abu Ishaq. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gurin kwanciya, abin da yake ma'ana manzan Allah idan yana daga cikin adab na kwanciya, adabun naum, idan ka je kafin ka kwanta, ka kwanta cikin tsarki. Domin mafi yawa shaidanu sukan diramma wanda bai kwanta cikin tsarki ba. Shaidanu sukan diramma wanda yakan kwanta ba tare da addu'a ba. Don haka za ka yi munanan mafarkai, ka tashi cikin bakin ciki, ka gagara tashin sallan asuba ma. Amma idan za ka kwanta, to kafin ka kwanta ka yi tsarki, sannan ka kwanta a gefenka na dama kamar yadda manzon Allah yake yi. Sannan kuma kafin ka kwanta, ka karanta addu'an yin bacci. Manzon Allah yakan yi wannan addu'an: Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Ka karanta wannan addu'an, Allah Ubangiji zai kiyaye ka, kuma ba za ka ga wani abun da baka so a cikin baccinka ba. Na'am. Kaga wannan yana cikin adabun nau, mutum ya kwanta cikin tsarki, sannan kuma mutum ya kwanta ta gefen dama, sannan kuma mutum ya yi addu'a. Kuma addu'o'in bacci suna da yawa daban-daban wanda duk an samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani za a ce in ka karanta ayatul kursi shi kenan, kamar yadda ya zo daga hadisin Abu Huraira ko hadisin da shaidan ya bashi labari yake ce masa in ka karanta ayatul kursi kaza kaza, har da ya zo ya ba da manzon Allah labari, manzon Allah ya ce sadaqaka wa huwa kazubun ko. Akwai kuma wanda zaka ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikin ko, ka karanta wannan addu'an, na fiskantar da fiska na ga Allah subhanahu wa ta'ala da sauransu. Ko ka karanta qul huwallahu kafa uku, duk ana yi idan ka zo zaka kwanta bacci. Amma kar ka yadda ka kwanta bacci ba tare da ka karkada zuciyanka ka mayar da zuciyan ma Allah ba. Kar ka yadda ka kwanta, sabila da kana kwanciya bacci ranka zai fita. Kana kwanciya bacci, bacci mutuwa ne, mutuwa ne bacci. Ko Hausawa ma suna ce kanin mutuwa ko? To da bacci da mutuwa abu ɗaya ne gaskiya. Rai ne yake fita gaba ɗaya, iya abin da ke ragewa shine numfashi. Numfashin kawai shine igiyan da ya riƙe tsakanin rai da gangan jiki. Kawai Allah idan ya so ranta tafi, kawai numfashin da a katse, kaman a sa reza ko a sa takobi a yanke igiya, to kawai ana katsa numfashin, kawai rai da ta yi sama abinta, gangan jiki ya zauna a inda yake. Allah ne ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah yakan ɗauki rai kafin ta mutu a gurin baccinta. Shi yasa a wani addu'an tashi daga bacci manzon Allah yakan ce alhamdulillahi allazi radda ilayya ruhi, ko alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wannan duk yana cikin addu'an tashi daga bacci. Mun gode ma Allah da ya rayar da mu bayan da mun mutu. Saboda haka lokacin da zaka kwanta bacci kawai ka kwanta da yiwuwan ka tashi ko da yiwuwan ba ka tashi ba. An gane ko? To duk wannan yana cikin adab na kwanciya bacci. Kafin ka kwanta bacci dai ka karkada zuciyanka, ka ba da zuciyan ma Allah. Kafin ka kwanta bacci ka yi hisabi ma kanka. Kafin ka kwanta bacci ka duba ayyukanka, ka ga me da me kai munana, me da me kai kyawawa, ka auna. Kafin ka kwanta bacci in ana bin ka bashi ka rubuta. Kafin ka kwanta bacci ka nemi gafaran Allah akan zunubanka. Ka karanta istighfarin da zaka nemi gafaran Allah akan zunubanka. Allahumma inna li zunuban fima baini wa bainik wa zunuban fima baini wa baina khalqik. Allahumma ma kana laka minha faghfirhu wa ma kana minha likalqika fatuhammilhu anni wagnini bifadlika innaka wasi'ul maghfira. Allahumma nawwir bil ilmi qalbi wasta'mal bi ta'atika badani wa khallis min al fitani sirri washghal bil i'tibari fikri waqini sharra wasawisi shaytani wa ajirni minhu ya Rahman hatta la yakuna lahu alayya sultan. Ka nemi gafaran Allah, shi kenan sai ka kwanta. Dama Allah ya ce duk yawan zunubinka in ka nemi gafaransa zai gafarta. Ya ibn Adam law ataitani bi qurabil ardi khataya ataituka bi qurabiha maghfara. Da za ka zo da kurakuranka ko yaya ne ka ce astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, to shikenan ka sha maganin wannan zunubin gaba ɗaya. Shine zai wanke zunubin gabaki ɗaya. To kaga kar ka yadda ka kwanta bacci da tarin zunubi a kanka. Kar ka kwanta bacci ana bin ka bashi baka rubuta domin ka fitar da kanka cikin kangin in ma ka mutu to ka bar wasiya ba. Manya-manyan istighfar suna nan. Istighfarin Sayyiduna Khidir yana daga cikin nau'o'in istighfar. Bayan su istighfar ne kuma ismul a'zam ne, kuma su munajati ne da Allah da kalmomi na ƙasƙantar da kai wanda Allah yana son su. Allahumma inni astaghfiruka min kulli zambin tubtu ilayka minhu summa udtu fihi wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsi summa lam uwaffi laka bihi wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fa khalatani fihi ghayruk wa astaghfiruka ya alim al-ghaibi wash shahadati min kulli zambin aznabtuhu fi diya'in nahari aw sawadil layli aw sirrin aw alaniyatin aw mala'in aw khala'in ya halimu. Kai daga jin wannan istighfarin ka san ƙurungus ne. Idan kai wannan istighfarin ka naɗa wasu hujubai ne ka zo gurin Allah kawai. Saboda babu abin da Allah yake so kamar ya ga kana ƙasƙantar da kai ga azaman uluhiyyansa, kana addu'a da kalmomi. Allah yana son ya ji kana kalmomi na ƙasƙantar da kai da girmama Allah. Allah yana son haka. Subhanallahi alqadir alqahir alqawiy aljabbar alhayy alqayyum bila mu'inin wala zahir la ilaha illallah muhammadur rasulullah haqqan. Allahumma in tarhamni fa anta ahlun wa in tu'azzibni fa ana ahlun farhamni ya ahla taqwa wa ya ahla al-maghfira. Wannan ma wani nau'in istighfari ne mai ɗauke da kaskantar da kai. Allah idan ka gafarta min ka cancanta, dama kai rahimun ne gafurur rahim. Ya Allah idan ka azabtar da ni na cancanta, sabila da ni mai yawan zunubi ne, amma Allah ka dube ni da kallon ka na rahma da jin kai. Duka irin waɗannan suna nan gaba ɗaya wanda ya kamata idan mun san su muna kulawa da su, muna kulawa da su. Na'am. حدثنا محمد بن المثنى أنبأنا عبد الرحمن أنبأنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبيدة عن عبد الله مثله وقال يوم تجمع عبادك. Wannan hadisin irin wancan ne bizzat, marabansu kawai wancan Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak, wannan kuma yawma tajma'u ibadak. Allah ka kiyaye ni daga azabanka ranan da zaka tara bayinka guri ɗaya, ranan da zaka yi hukunci wa bayinka, ka saka wa bayinka akan abin da suka aikata. حدثنا محمود بن غيلان سنا عبد الرزاق Ana Sufyan am Abdul Malik ibn Umair an Rabi'i bin Hirash an Huzaifa qala كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا آوى إلى فراشه قال: اللهم باسمك أموت وأحيا. وإذا استيقظ قال: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. To kun ga magana da na faɗa mana na cewa in mutum ya kwanta bacci mutuwa yake yi lokacin da ya bacci, addu'an da manzon Allah yake yi lokacin da zai yi bacci. Hadisin Mahmud ibn Gailan daga Abdulrazak daga Sufiyan daga Abdulmalik ibn Umair daga Huzaifa ya ce manzan Allah ya kasance idan ya zo gurin kwanciya, ya zo gurin bacci, sai ce: Allahumma bismika amutu wa ahya, ya Allah da sunanka nake mutuwa nake rayuwa. Ma'ana iza nimta annaka tawaffait, ka mutu ne in kai bacci. Wa iza staiqaza, idan manzon Allah ya farka sai ya karanta: alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Mun gode ma Allah da ya raya mu bayan mun mutu. Annushur, tashin mu yana komawa ne zuwa ga Allah, ma'ana za mu koma ne zuwa ga Allah idan mun tashi. To za mu tsaya a nan insha Allahu, da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Kuma insha Allahu wani sati ba za mu yi karatu ba saboda zan je umra. Muna fatan Allah ya karɓa mana, kuma muna fatan Allah ya kira mu gaba ɗaya mu ci gaba da zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, mu ci gaba da haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah wani sati za mu yi hutun sati ɗaya insha Allah. Kuma zan yi ma kowa addu'a, ko ba ku nema? To insha Allah in Allah ya yarda, sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya sada mu da manzon Allah. Allah ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka isar masa da ziyara gurin manzon Allah ko da bai je ba, to annabi ya san kaman ka je ne. In aka je a ambaci sunan mutum, amma ba zan ambaci sunan Alaramma ba. Eh, ba zan ambaci sunan Alaramma ba. Na'am, sunan ku ba zai zo duka ba, amma dan ce halakan ash-shama'ilul muhammadiyya wanda aka zauna na wannan satin, to wannan halakan gaba ɗaya sun ce na maka sallama ya Rasulallah. Insha Allahu zan isar da wannan gaisuwan. Na je zan ce ya Rasulallah, halakan da muke a Shama'ilul Muhammadiyya da suran Juma'a sun ce in na zo na isar musu da sallamansu da gaisuwansu. Kuma insha Allahu annabi zai ji, kuma ya san kowa. Allah ya kara mana sansa, Allah ya tashe mu tare da shi. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.